Ina son in nuna muku wani magani na ƙarin girman azzakari domin maza. Sorry, na ƙara ƙarfin gaba lokacin jima'i domin maza. Wannan yaji ne na maza. Idan baka daɗewa lokacin jima'i zaka iya amfani da shi. Yaji ne yanda ake zuba yaji, ko kuma a ci da mai da yaji, ko kuma ɗan wake zaka iya ci da shi, ko kifi ko nama. Magani ne na ƙarin, yana ƙara ma azzakari girma, amma ƙarin girman nan lokacin jima'i yana sa ƙarfin azzakari. Kun gan shi nan. Ga matan da suka gama shayarwa, idan bata gama shayarwa ba, ba za ta iya amfani da shi ba, sai mace ta gama shayarwa za ta yi amfani da shi, ko kuma macen da nononta ya riga ya zube, ko kuma nononta bai cika ba, tana kuma buƙatar cikakken nono. Ka san maza suna son mata, maza yanzu sun gama lalacewa, sun fi son mata masu nono. Maza za ku iya siyan ma matanku, kun gan shi gari ne. Kaɗa shi ake yi ana dafawa ana sha. Daga ranar farko ma za ka iya ganin canji idan har ta yi amfani da shi.
Kyau abun miji ya dawo, kin gama abinci, kin riga kin san 6 zai dawo daga aiki. 4 o'clock je ki daura abinci ki sa a dining. Kin gama, in ba ku da dining ki aje a kula. Go and take a shower. Ya riga ya fita, ya riga ya ga 'yan mata da yawa. Ya ga waɗanda suka yi wanka, ya ga wanda ba su yi wanka ba. Me zai hana idan ya dawo shi ma ya ga nashi haka? Me yasa sai matan waje ne suna kwalliya? Me yasa?